Kai albishirinku ya ku ‘'yan izala, na ce albishirinku don girman Allah, albishirinku ya ku ‘yan izala, ina muku albishir da ni kaina autanku. Wallahi kuna tare da wasu alamomi waɗanda suke nuna cewa bawa zai samu wannan rahama ta Allah Maɗaukaki a ranar tashin kiyama. Ya Allah, ka samu yi riko da waɗannan sabubba har zuwa mutuwanmu. Alama ta farko wadda take nuna cewa bawa zai samu rahamar Allah a ranar tashin kiyama ita ce riko da sunnar Annabi Muhammad da kuma bin karantarwarsa. Da za ka yi bincike ƙungiyoyi da muke da su a Najeriya, da wuya ka samu wanda ke da irin wannan siffa kamar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa. Wannan ita ce alama mafi girma daga cikin alamomi waɗanda malamai suka ce sun kai kamar guda 30 a cikin Alƙur'ani, wanda duk ya same su to ana masa fatan wannan mutumin yana cikin waɗanda za su samu rahamar Allah a ranar tashin kiyama. Alama mafi girma ita ce riko da sunnar Annabi Muhammad. Don haka sunar ƙungiyar kenan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Ƙungiya ce da aka kafa don kawar da biɗa da kuma tsaida sunnar Annabi Muhammad.